Wallahi ban ce kowa ya tara min kuɗi ba.
Maganar Usaina kenan, matar sojan ruwan nan wanda aka ɗaure shi tsawon shekara 6. A yayin da take gaya wa Brekete Family cewa ta fa bata ce a tara mata komai ba, ba su yi maganar kuɗi da kowa ba. Ita dai abin da take so a yi mata shine a mata adalci, a saki mijinta. Usaina Abbas ta ce ta ɗauki tsawon shekarun nan bata taɓa tambayar kowa ba, tana yin fafutuka ne domin ta rufa wa kanta da 'ya'yanta asiri. Bata taɓa tambayar kowa kuɗi ba, kuma yanzu ma abin da take nema shine ita dai kawai a yi wa mijinta adalci. A jiya ne dai labari ya ishe Brekete Family cewa akwai waɗansu da suke ci da ceto da maganar Usaina, inda suke ƙoƙarin cewa za su tara mata kuɗi, inda suke karɓar kuɗaɗe daga wajen mutane. Daga ciki akwai wannan shahararren ɗan TikTok ɗin Aminu J Town, wanda a jiya ne Ordinary President ya gayyaci Aminu J Town ta wayar salula, inda yake tambayarsa ba'asi, inda Aminu J Town ɗin ya tabbatar da cewa sun yi waya da Usaina ɗin, ita ce ta bayar da umarnin a tara mata wannan kuɗi.
Zaune jiya akwai wani mutum ana ce mai Nura Naitel, ɗan Najeriya ne amma yana zaune a Saudiya. Shi ya kira ni a waya. Ya ce min, "Aminu, na ga bidiyon wata baiwa Allah da yake trending, gaskiya bidiyon ya ban tausayi kaza da kaza, ina so mu taimaka wa matan." Na ce, "Eh, taimako abu ne mai kyau, to ya kake so a yi?" Sai ya ce min shi ya san ni ina harkar taimako a social media kuma ya yarda da ni, so yana so za su using account number na a taimaki matan nan. Na ce mai a'a, su dai da suka kawo maganan su ba da account ɗinsu a sa, sakamakon ni da ne nake yanzu kusan ba na yi gaskiya, kuma sannan ba za a using ɗin account number na a taimaki wata ba tare da an yi waya da ita ta ga ana neman taimako a kanta on iya ba sani ba. Ya ce min ya yi magana da wata yar uwarta. Na ce ban namban yar uwar, ya bani namban. Na ce mata gashi gashi yadda muka yi da Nura Airtel, amma ba zan bari su saka account ɗin organization ɗina ba sai na yi magana da ita matar da ta yi bidiyo a studio Ordinary President ta faɗi matsalarta. Ta tura min namban matan nan, na yi magana da ita, ce ga abin da aka ce za a yi, amma ni ba ma ni zan yi bidiyo ba, za a saka account number organization ɗina. Na ce ban yadda ba sai na yi waya da ke. Ita matar in dai tana ji na, ta san ni Aminu J Town jiya na yi waya da ita, kuma ita ta ce ta yadda tana so a taimake ta. Na kira Nura na tallace mai, to na yi magana da matar ta ce ta yadda. Ya ce min eh, su ma sun yi magana da yar uwarta. Na ce musu go ahead. Suka saka daga jiya zuwa yau da suka sa, na ga 620,000 da wani abu yanzu haka a cikin account ɗina da ya shiga.
Dai a yau Ordinary President ya ƙara gayyato Usaina domin ta zo ta bambance zare da abawa, inda cikin sigar tausayi Usainan ta fashe da kuka a yayin da take roƙon mutane da su yi mata adalci, inda ta ce ta ɗauki lokaci a cikin wannan hali, ba ta taɓa roƙon kowa kuɗi ba, yanzu ma abin da take nema shine a yi wa mijinta adalci a sake shi.
Wallahi duniya jama'a, ban ce kowa ya tara min kuɗi ba. Ku taimaka min ku ga gaskiya, ba wanda na ma magana ya tara min kuɗi. Abin da nake so, na gode da soyayyar da kuka bani. Da ina faɗa ni kaɗai da sojoji. Ba ni da uba, ba ni da kowa. Yau na samu baban da ya taya ni faɗa akan fito min da mijina. Ba abin da ba na yi don in ga na ciyar da yara, sai yanzu in ce ina neman kuɗi? Wallahi ba na neman su, mijina nake nema. Yadda kuka nuna kuna so na, kuka jajanta min akan abin da ya faru da ni. Don Allah ina roƙon ku. Da ni kaɗai nake yin damben. Yanzu ba sai ku taya ni ba mu yi?
Is okay. Ba kuka, ki yi haƙuri.
Masu sauraro, ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan shiri. Mun gode. Africana Media.